Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da wannan lokacin, sannunku da sake kasancewa da mu a cikin cigaban labarinmu. Matar Shige kashi na 21. Bismillahirrahmanirrahim. Da farin ciki sosai ya shigo Kano, kai tsaye gidansa ya nufa. Ya shiga yana ‘yar waƙarsa, hannun sarƙe da ledoji na sayayya da yau mata. A falo ya zauna ya fara ƙwalla mata kira, ya ji shiru. Ya yi jiran ko sallah take, amma ya ji shirin ya yi yawa, sai ya tunanin ko bacci take. Da haka ya shiga ɗakinta yana faɗin, "Zinatu, Zinatu." Sai da ya ga wayan babu ko alamun tana ciki. Nan fa ya shiga duba gidan da mamaki. Ya jinjina kai bayan ya tabbatar da bata gidan, sannan ya ɗauko waya ya kira lambar ta. Ina kwance muna fira jifa jifa da Ummi, kiransa ya shigo wayata. Na tashi zaune na daidaita kaina, sannan na ɗaga da sallama. Ko amsa bai bai ce, "Kina ina?" Cikin faɗa na tashi na fita waje don kar ta ji zancen da muke, na ce, "Gidanmu." Ya ce, "To da izinin wa kika tafi?" A sanye na ce, "Ka yi haƙuri, ka dawo ne?" Ban sani ba. Ya katse kiran. Na bayar da kallo ina da damar zuwa na gida. Na koma ɗaki ko zama ban yi ba na ce, "Ummi, tafiya zan, kin ga wai ya dawo." Ta ce, "Ke da kin san da wuri zai dawo shine baki tafi tun safe ba?" Na ce, "Wallahi shi ya ce min sai yamma." Ta ce, "Shiri ta ki dai, sai ki tafi ai. Mutum ya yi tafiya ya dawo ya tarar da gida wayan, ai babu daɗi." Dama na yi wanka, da haka na ɗauki jakata. Ummi ta ɗebo min 'yan sayayya da ta yi min da yajin tafarnuwa da na sa ta daka min. Na yi wa Umma sallama, ta taɓi baki ta ce, "Yanzu ma ba shi zai mai da ke ba?" Eh, na ba ta amsa. Ta ce, "Aiko cikin satin nan za ki gani, don ina son tattaunawa da shi sosai." Ke dai kika sani. Na faɗa ƙasa ƙasa sannan na fice. Ina jin ba na son komawa gidan nawa. Kwana ɗayan da na yi a gidan ya rage min damuwa sosai. Zaman kaɗaici ba shi da daɗi ko kaɗan. Ina komawa gidan na ga wayan babu alamunsa, sai dai na ga ledoji zuba a falo. Ban buɗe ba, na shiga share gidan da goge-goge. Ina gama na ɗora girki sannan na yi sallar la'asar. Na dawo falo na zauna na kunna kallo ina duba girki na. Tunanin yadda za mu kwashe da shi kawai nake idan ya ji da ciki a jikina. Ni ban ma san ta inda zan fara ba. Wata zuciyar ta ce min kar na bari ya sani. Wata kuma ta ce min gara ya sani ai duk wacce za a yi wata ma ya haƙura daga baya ya so cikin. Na fi yadda da wannan shawarar, ta haka na yanke zan sanar da shi kawai. Bayan sallar magariba ya dawo, ina ta fargabar faɗan da zai yi min. Na tafiya gida ba tare da izininsa ba. Lokacin ina zaune a falo ya shigo da sallama. Na yi masa murmushi na amsa. Ga mamaki na sai na ga ya tsaya a bakin ƙofa ya buɗe min hannu yana murmushi alamar na zo. Me nema a duhu ne ya samu a sarari, da haka na tafi da sauri na shige jikinsa, ya rungume ni ya ce, "Na yi kewarki." Abu bai bani sosai. Wai Salim yana da aljanu ne ko kuwa tsabar shaye-shaye ne ya fara taɓa shi? Yau ya nuna min so sai na fara murna, gobe sai ya canza da ƙiyayya. Amma ya zan yi, duk da yadda ya zo dole na bi su a hakan. Da haka ni ma na ce, "Ni ma na yi kewarka sosai, gwarzon mijina." Ya ja ni ya zauna a kujera ya zauna da ni yana kallo na dalla-dalla ya ce, "Kin yi kyau." Farin ciki ya rufe ni, na yi murmushin jin daɗi na ce, "Ai duk kyan da na yi ban kai ka ba. Ka dawo lafiya, ya Katsina?" Sai kuwa ya canza fuska ya zame ni ya ce, "Me ya fitar da ke ba tare da izini na ba?" A shagwaɓe na ce, "Gidanmu fa na je, tsoron kwana ni kaɗai nake." "Kar ki ƙara." Ya faɗa yana hararata. "Insha Allah, a yi haƙuri." Sai na tashi na zuba masa abinci da abin sha, kafin na dawo ya jinye ledojin na ya ce, "Wai baki ɗauki kayanki ba ko ba kiya so?" Na ce, "Ai ban san nawa ba ne." Na ɗauko na shiga dubawa, kayan kwalliya ne da turaruka masu ƙamshi. Sai setin sarƙa da ɗan kunne kala-kala masu kyau. Sosai na yi farin ciki na shiga yaba kyawun kayan. Cikin zolaya na ce, "Ashe haka miji na iya zaɓe ban sani ba, ko da jinin ce ta zaɓo mu." Ya yi murmushi yana cin abincin ya ce, "Ko ganin su ma bata yi ba." Yana gama cin abincin ana kiran sallar isha'i. Da haka na shiga ɗaki na yi alwala na yi sallah. Na yi wanka na yi shirin kwanciya, sai na shiga jera kayan da ya siyo min a muhallinsu. Babu zato na gan shi a ɗakin. Na saka masa murmushi. Ya kwanta a gadon ya ce, "Shi ne yake ta faman yi min yanga ko?" Na yi gadon ina dariya na ce, "Wace ne? Idan da na gani ana tunanin ai kai matsayinka ya wuce a maka yanga kuma ni ma." Ya ɗan zaro ido ya ce, "Da gaske?" Na kiɗa masa kai ina murmushi na ce, "Ai ko gwarzon namiji ne. Dole ta yi saranda, babu wata yanga da za ta yi maka." Ya lumshe ido. Bayan komai ya kammala mun yi wanka na kwanciya yi. "Yau a ɗaki na za ku kwana kenan?" Ya tuntuna min kai ba tare da ya yi magana ba. Na shige jikinsa na kwanta shiru na ɗan lokaci kafin ya ce, "Ina fatan da kina shan maganin ki kullum." Gaba na ya ba da ras, amma na riga na yanke zan faɗa masa gaskiya. Kuma ban faɗa ba, na san dole zai ji a bakin baby. Da haka gara ya fara ji a bakina mu wuce wacce za mu yi. Murya a sanye na ce, "Ai shan magani kuma ya ƙare." Ya sake ni ya ce, "Kamar ya?"
Na ce yanzu haka da cikin wata ɗaya a jikina. Sai kuwa ya tashi zaune a zabure ya ce, ciki kuma? Na ce eh, yau aka faɗa min a asibiti. Ya tashi ya kunna hasken ɗakin, na kalle shi na ga ya murtuke fuska kamar wanda na faɗa masa wani tashin hankali. Ya riƙe gugu yana min wani irin kallo mai cike da ma'anoni kala-kala sannan ya ce, Zinatu. Na ce na'am, da gaske ke? Na ce ai ka san ba zan yi maka irin wannan maganar ba. Kenan daman yaudara ta kike yi da kika ce min kina shan maganin? Na mayar ce na ce ka lissafa ka gani. Duka yaushe muka karɓo maganin? Ba a yi wata ɗaya ba cikin nan ya shiga tun kafin mu fara fulanin. Babu yadda za mu yi da ikon Allah. Ya yi shiru kamar mai nazari kafin ya yi huci ya ce, wallahi ban shirya ba, ba dai yanzu ba Zinatu. Ki rufa min asiri, ni kenan daga na kashe wannan sai a haifi wancan. Na ce haihuwar da Allah ya azurta ka da ita kake cewa baka shirya ba? Ya ce mun riga mun yi alƙawari da Junai. Na yi saurin ɗaga masa hannu da ƙarfi na ce dakata. Kar ma ka ƙarasa don wallahi ko me zaka ce ba zan saurare ka ba. Tunda ba ra'ayinka ba ne na waccan ƴar wahalar ne. Ya daka min tsaya ce idan kika sake ce mata ƴar wahala sai bakin ki yayi jini yanzun nan. Kuma wannan cikin na ce ba yanzu ba. Da haka dole ki zubar da shi inda kina son zaman lafiya. Cikin takaici na ce dama na san za a yi haka, amma wallahi ko duka mutanen Kanan nan da kewaye ne za su taru a kaina babu wanda ya isa ya saka ni na zubar da cikin jikina sai na haifi ɗanka ko ƴarka. Ni nake faɗa kina faɗa ko? Ya yi magana yana matsowa dab da ni kamar zai dake ni. Cikin dakiya na ce wallahi duk abin da za a yi ba zan zubar da cikin nan ba tunda ba ma ra'ayinka ba ne na wata banza ƴar is. Kafin na ƙarasa ya kawo min mari a fusace. Allah ya taimake ni na kauce. Ya dinga kallo na yana huci kamar wanda ya yi gudu. Ni sai tsoro ma ya kama ni har na je kar na je lakaɗa min duka tunda ɗan shaye-shaye. Babu abin da ba zai iya ba. Na shiga ja da baya har na yi nisa da shi. Da ƙarshe da na afka ban ɗaki a guje na rufe ƙofar. Hawaye suka zubo min, dama idan da sabo na saba. Kuka har ya zume min jiki. Tun da na haɗu da Salim nake kukan da ban san ranar da zai canza zuwa murmushi ba. Sai daga baya na da zancen Habib da yake idan ban aure sa ba sai na yi nadama. Ga ta nan ko ina ta yi ƙalubale kala-kala. Ina ta tsallake manyan ramuka da baya kuma masu cike da haɗura duk a dalilin su. Wai me laifin wanda yake son ka? Da na san haka zaman mu zai kasance wallahi da zan ba zuciya ta haƙuri. Dan ne son Salim ta ƙarfi na auri ɗan uwana da yake min soyayya tsakanin da Allah. Wanda ya san tun ban san me so ba. Mai tausayi na da gudun ɓacin raina. Wanda zan yi wa rashin mutunci ya yi min murmushi. Wanda nake mulkarsa da saƙa masa ƙa'idojin da raina yake so. Har ma na shirme da na san suna kai mutum bango amma kuma duk da haka zai bi ba tare da ya nuna min ransa bai so ba. Mutumin da ya yadda an yi fyaɗe amma ya ce zai aure ni a hakan shi ba jikina yake so ba. Na dinga kuka a ban ɗakin tsawon lokaci har sai da na ji ƙafafuwana sun gaji da tsayuwa kuma tsoro ya fara kama ni. Na shiga ban ɗaki ko addu'a babu ina ta kuka. Na share hawaye na yi alwala na fito jiki a mace. Dama na san zuwa yanzu ya fita daga ɗakin. Na saka hijabi na tada sallah. Na jima ina istighfari kafin na fara jin alamun bacci. Ni wata kasalalliyar kwanciya ina sauke ajiyar zuciya. Washe gari ban fito da wuri ba dan bana so ma mu haɗu da shi. Sai da na daidaici ya fita sannan na fito. Ruwan shayi kawai na sha na shiga gyaran gidan. Ina shiga ɗakinsa da nufin gyara sai na ga ashe bai fita ba. Yana kwance na ta sharar bacci. Na tsaya ina kallon sa cikin ƙauna da tausayin rayuwarsa. Sannan juya na koma falo. Zama na kenan kira ya shigo wayata. Baƙon lamba ce na ɗauka da sallama. Babu zato na ji muryar Junaina ta amsa. Har zan katse sai kuma na ji gara na tsaya don na ji da wacce ta zo. Na yi shiru ina sauraron ta. Ta yi dariya ta ce, ina fatan Salim ya sanar miki zaman cikin jikina da kuma zancen aurenmu nan ba da jimawa ba ko? Na yi tsaki na ce, ke ni fa bani da lokacin sauraron ƙaramin tantirancin ki. Dan na ji labarin cikin jikinki sai me? Ko ki kishiya ta ce dan kina da ciki ni bani da shi ban ga abin da zai sa ni damu ba. Da bari ma cikin naki na haram ne wanda babu wanda zai buɗi baki ya faɗi alkhairi a kansa. Ni ko na halak ne kuma da mai cikin da duniya duk suna tabbacin na mutum ɗaya ne. Saɓanin ke da ke ƙazama, wataƙila wanda ke ɗaga bai gama yadda cikinsa ba ne kuma wallahi ko ya aure ki ya ta zargin ki kenan. Ban ƙarasa ba ta katse da faɗin. Wai kina nufin ciki ne da keke ɗin? Idan kin ji wai akwai kokonto kenan. Ki tambayi mai ciki idan baki yarda ba. Kuma ke da zai aure ki nan ba da jimawa ba ma idan kin zo a za ki gani. Kuma dan Allah idan kin san shi kina sha wani abu ki daina kira na har sai ya sake ki. Na kashe kiran na saka lamba a blacklist dan ni dai ba ni da lokacin ta. Matsalolin kaina ma sun ishe ni. Ba zan kula wacce bata san kanta ba. Dan ita ma ina zargin tana ɗan taɓa shaye-shaye. Bai mu minti 10 da gama wayar ba Salim ya fito daga ɗakin a firgice. Sosai na tsorata da yanayinsa don haka na tashi tsaye ganin ya tunkaro ni. Kana lafiya kuwa? Na tambaye sa a tsorace ina ja da baya. Yana ƙarasuwa ya ɗauke ni da mari mai numfashi. Cikin tsananin fushi ya ce, Yaushe kika samu wannan damar a wurina har ta kai ki ga zaƙewa haka? Me na yi maka? Na tambaye shi hannu na dafe da kunci na. Kamar jira yake da wuyana yana tafiya da ni har ya haɗa ni da bango. Na rutse ido dan ba zan iya kallon wannan idanun nasa da suka canza min kamar ba nashi ba. Na shiga bashi haƙuri ina hawaye sosai. Duk da ban san abin da na yi masa ba, na dai fi tunanin wata ƙwayar ya sha wacce ta fi ƙarfin kansa. Shi ne zai sauke a kaina. Ni abokin wasan ki ne? Ko ita Junaina sa'ar ki ce? Yayi magana kamar maƙogwaronsa zai fito. Na buɗe ido na girgiza masa kai alamar a'a. Ya sike ni daga shakar da yamin ya ce, uban waye ce ki kira ta ki faɗa mata kina da ciki? Ina shafa wuya na ce, wallahi ita ta kira ni. Kuma dan baka ji abin da ta faɗa min ba ita ma. Ina rufe baki ɗauke da mari ya ce, ta faɗa ɗin, ai ta isa ne. Kin san ba za ki jure ba, uban waye ce ki auren mata miji? Na yi shiru hawaye suna ci gaba da zuba. Dan kuwa Salim ɗin da nake kallo ba Salim ɗina ba ne. Na Junaina ne ɗan ƙwaya kuma komai zai iya yi min dan na gani ƙarara a idonsa. Ya jima yana kallo na yana huci sannan ya kwafa ya koma ɗakinsa. Kamar jira nake yi nima na fita nawa ɗakin a guje. Saura kaɗan na faɗi. Na faɗa garin na saki wani kuka mai aji. Irin kukan da mutum yake yin sa a nutse. Kukan da ka san babu wanda zai jiyo ka bare ya tambaye ka dalili. Na jima ina yi kafin bugun ƙofar sai dakatar da ni. Na tashi zaune a tsorace. Duk da na san na murɗaki na yi shiru kamar ban ji shi ba. Ke Zinatu, zo ki buɗe min. Ya faɗa murya a dake. A tsorace na je na buɗe, na gan shi sanye da manyan kayan da alama da yayi wanka zai fita ne. Ya watsa min harara ya ce, zan tafi Katsina, amma yau zan dawo. Na rantse da Allah idan kika saka kafa kika fita daga cikin gidan nan, ko kuma kika faɗa wani na tafi Katsina a bakin aurenki. Gaba na ya faɗi, duk irin zaman da muke wallahi bana ƙaunar jin kalmar rabuwar mu, saboda ina son shi kuma ina yi masa uzurin shaye-shayen da yake yi, shi ke saka shi wani abu. A fusace ce, ko baki ji ba? Da sauri na ce, na ji, Allah ya da kai lafiya. Amin. Ya faɗa yana ficewa, ni kuwa na koma ɗakin na kwanta. Baby ta zo a ranar muka sha fira sosai. Ta rage min damuwa kuma ko da wasa ban faɗa mata halin da muke ciki da Salim ba. Ta nuna min farin cikinta sosai akan cikin jikina. Amma a yadda na lura kamar tana fushi da Salim. Sai da ban tambaye ta ba saboda ban fiye son shiga tsakaninsu ba. Sai ƙarfe 10 na dare ya dawo. Lokacin ina kwance a ɗaki na har bacci ya fara fusgata. Bai yi zaton zai mene ni ba, ga mamaki na sai na ji ya zo ya fara buga ƙofata. Yana kiran sunana. Gaba na ya faɗi dan ni wallahi yanzu na fara tsoron shi. Na tashi a sanye na je na buɗe. Kallo ɗaya na yi masa na sunkuyar da kai na ce, sanda zuwa. Yauwa, ki fito falo za mu yi magana. Babu musu na bayansa, ina fargabar da wacce ya zo. Muka zauna a kujerun falon ya yi shiru na ɗan lokaci. Ni kuma kaina a ƙasa ina jiransa. Ya ce, cikin naki wata nawa ne? A taƙaice na ce, ɗaya. Me yasa ba kya so a zubar? Na ɗago na kalle shi, na ga shi kam har zuciyarsa ya yi tambayan. Cikin takaici na ce, saboda ba mu wani dalili mai ƙarfi na zubarwa. Zubar da ciki kai tsaye. Sai ka ce zubar da ruwa a banɗaki, ni kan ba zan kashe ɗan halak ba. Ya jinjina kai ya ce, bayan wannan me dalilin ki na ƙin zubarwa? Na ce wannan ma kawai ai ya isa dalili. Sannan ni a gani na son haɗa jini da kai kawai ya isa ka gane son da nake yi maka. Ya ɗaga min hannu ya ce, Dalla waye zancen so a nan? Ya ci gaba, to ki saurare ni da kyau. Umarni zan baki. Wannan cikin ya zama dole ki zubar. Muddin kina son ganin farin ciki na, idan ba haka ba kuma za mu samu matsala babba kuwa. Zan jingine ki a gefe kuma kin san dai ke ce a ruwa. Tunda ni aure na zan yi nan ba da jimawa ba. Na katse shi da faɗin. Kana faɗa min tun yanzu ba za ka yi adalci a tsakanin ba kenan? Ya ce ba maganar adalci ake yi ba. Ina da hasashe miki irin wuyar da za ki sha a nan gaba. Muddin za ki ci gaba da wannan taurin kan naki, kina nan akan bakanki na ba za ki zubar da cikin ba? Ido na ciko da ƙwalla na ce, eh ba zan zubar ba. Ya ce Fiyan, tashi ki ɗauko min abin da zan kaɗa toka. Ya yi magana yana zawo sigari daga aljihunsa. Na tashi na shiga kicin na ɗauko masa, ina jin takaici a zuciyata. Ina kawo masa na ajiye na kama hanyar komawa ɗakina. Ke, ya faɗa a fusace, na juyo na kalle sa ba tare da na yi magana ba. Waye zai riƙe min farantin? Idan kuturo ne kai ka haƙura da sha. Na faɗa a zuciyata. A fili kuwa na ce, yanzu dai ka san ba ni kaɗai ba ce? Ba zan ɗaura wa ciki na hayaƙi ba wallahi, kai ma da kake sha Allah ya kare ka. Bai jira cewarsa ba, na yi wucewa ta. Don kuwa dole na fara nuna masa wannan shaye-shayen nasa yana damuna. Idan ma wanda ya raina ni a ce shaye-shaye har a cikin gida, kuma ma ni zai riƙa masa abin da zai kaɗa toka. To wallahi daga yau na daina. Idan ban fara nuna masa rashin dacewa ba tun yanzu sai yaushe? Sai ta wata ƙarasa janye sa jikinta kenan. Ina shiga ɗaki na addu'a na kwanta sai bacci. Washe gari da Salim ya je gidansu, bayan sun gaisa Abba ya kalle shi ya ce, Salim, jiya na je kamfani baka nan, ina ka je? Ya sunkuya da kai ya ce, Katsina. Wurin wa?
Amin ta tambaye shi. Babu wata kwana-kwana ya ce, Junaina. Dan a ganin san dole sai ya cire shakkar kowa inda da gaske so yake a yi auren shi da Junaina nan ba da jimawa ba. Abba ya ce, yanzu Salim duk akanta ita yarinya ka fara wasa da kasuwancin mu? Ka daina damuwa da sha'anin kamfani duka? Yanzu aka je da na je na tarar da matsalar da kai baka san ma da ita ba. To idan ba za ka iya ba, ka bar kamfanin sai na nemi wannan ɗora shi. Ka yi haƙuri zan gyara. Ya faɗa yana rusunar da kai. Abba ya ce, Allah ya sa. Amma wannan shaye-shayen naka in dai baka tsaya ka yi wa kanka faɗa ba, wallahi ba za ka taɓa gado na ba a komai. Mun rasa matsalar ka. Ka kalli ni fa sai ramewa kake duk ka ƙare a tsaye. Babu kunya ya ce, Abba, ni ba Junaina ce matsalata. In har kuna son ganin canji a tare da ni, to fa sai kun yarda na aure ta domin ita ce farin ciki na. Abba ya ce, ita hanyar ta shirya auren ka? Ya ce, eh, a shirye take kuma iyayenta ma ni kawai suke jira. Abba ya ji ni da kai ya ce, masha Allah, to ka sanar musu jibi Lahadi za mu je za a saka ranar auren ku. Sai ka faɗi lokacin da kake ganin ka shirya. Da sauri ya ce, wata ɗaya ya isa. Abba ya ce, ni ma zan so hakan, Allah ya tabbatar da alkhairi. Ya amsa da amin sannan ya kalli Ami ya ce, ban ga bebi ba. Ta tafi Kaduna gidan yayarku. Ya ɗan zaro ido ya ce, lafiya kuwa? Ai da an magana na kai ta. Ta taɓe baki ta ce, lafiya lau. Na kwana biyun kamar ta rage walwala, shine da muka yi magana da Maryam ɗin. Ta ce ta je gidanta da ɗan kwana biyu. Ya ce to Allah ya tsare, zan kira ta a waya. Daga haka ya fice ya nufi kamfanin su kai tsaye. Yana jin farin ciki sosai na amincewa iyayensa. To tun daga wannan ranar Salim ya ɗauke min wuta. Ya mai da ni kamar ni da babu duk ɗaya. Ko kallo ban ishe shi ba, idan na gaishe shi ma baya amsawa. Baya cin abinci na, ba mu sake haɗa ɗaki ba wurin kwana. Tun ina dawowa ina ganin kamar zai sauko ya dawo gare ni har na cire rai. Kuma sosai hakan ya dame ni. Na rasa yadda zan yi, na rasa wanda zan faɗa wa damuwata. Ko bai bani mafita ba, dai na ji sanyi a raina. Ba na son fitar da sirrin mijina saboda ban shirya rabuwa da shi ba. Na fi son son shi shine ƙaddara ta, kuma wata babbar jaraba daga wurin Ubangiji. Da haka tilas na gungumi ƙaddara ta na kuma yi haƙuri wurin ganin na cinye wannan jarabawa. Jikina yana bani Salim zai so ni ko da kaɗan ne, kuma ko ba yanzu ba. Amma fa irin zaman da muke yana ƙona min zuciya. Satin mu uku fa kenan a haka. Kullum idan na shafa marata na tuna akwai ɗa ko ƴa da ke a rayuwa a ciki. Kuma jinin Salim sai na ji sanyi a raina. Sai na ji ba zan iya jure rabuwa da Salim ba. Saboda samun abin da zan haifa cikakkiyar kulawa, farin ciki, nutsuwa, gami da ingantacciyar tarbiyya. Baby take sanar da ni saka ranar shi da aka yi da Junaina watanni 2 kacal, yanzu an ci sati 3 sai sati 5 kenan ya rage. A cikin sati 5 ɗin nan na so mu shirya da shi mu sami kusanci da kyakkyawar alaƙa sosai. Sai dai na san duk da hakan ba zai yiwu ba har sai idan na yadda na zubar da cikin jikina. Ni ko abin da na yi rantsuwa game da shi akan ba zan zubar ba. Lokaci ɗaya zuciyata ta kawo wata shawara sai ina kokonto a kanta. Dan na san zai yi wuya ta kai ni tudun tsira. Ko ta kai ni na ɗan lokaci ne amma dai na yanke hukuncin zan gwada. Daga baya komai zai faru ya faru. Wai ni a tunanina na yi masa wayo. Na ce na yadda zan zubar da cikin. Sai na yi ‘yan dabaru na kamar da yadda muka yi da zancen fulanin. Nuna masa kamar cikin ya zube da gaske. Tunda Allah ya taimake ni bana laulayi, ba amai ba yawo. Babu wani rashin lafiya sai kuzarina da ya ragu. Da kuma wasu nau'in abinci da na daina ci. Sai yawan cin abinci mai mai da yaji sai kuma ciwon kai da ya zume min jiki. Don kuwa ni yanzu har ma na daina sha masa magani. Wannan kuwa na san zai wuya ya gane alamun ciki ne. Idan Allah ya taimake ni ya yarda da haka, na san za mu shirya da shi daga baya. Idan cikin ya fito fili, ai na san dole zai haƙura, to ya zai yi da ni? Na saki murmushi na tashi, na fesa wanka na shiga ɗaukar hankali na je ɗakin sa na kwanciya ta. Ai ko ban jima da kwanciya ba, na ji dawowarsa. Na tashi zaune da sauri na dawo kan kujera na zauna na sunkuyar da kai gabana yana faɗuwa. Yana shigowa ya kalle ni haɗe rai ya ce, me ya kawo ki ɗaki na? Na sako na durƙusa a ƙasa na ce, don Allah ka yi haƙuri mu dawo kamar da. Na janye na yadda zan zubar da cikin na kasa jure fushinka. Ya yi min kallon tara saura kwata yana wani ɗage hanci sannan yana bakin gado. Ya zauna ya ce, da gaske ke? Na ce, eh da gaske na yadda zan zubar. Ya ce ban yarda da ke ba, don kuwa ban gani a idonki ba. Ni za ki sake yaudara? Za ki min yadda muka yi da zancen planning kenan ko? Na ce wallahi cikin nan tun kafin na fara shan magani ya shiga. Ka lissafa ka gani. Yana kallo na ɗage ce, yanzu wata nawa ne? Na ce sati 7 ne, wata 2 babu sati 1. Ya ce ok sai ki shirya gobe na kai ki asibiti. Da kai na wurin likitan da na yarda da shi. Gaba na ya faɗi na ce amma ai ko ni zan iya zuwa ni kaɗai. Ya girgiza kai ya ce ban yarda da ke ba, ni ba ƙaramin yaro ba ne. Na ce to Allah ya kai mu gobe. Na nufi gado zan kwanta tunda a gani na amin sasanta. Ban kai ga hawa ba ya ce a'a koma inda kika fito. Na fice daga ɗakin a sanye. Washe garin ƙarfe 8 asibiti ta yi mana.
Jikina duk yayi sanyi, ganin da gaske da yake a zatonsa na yadda a zubar da cikin. Tun bayan gaisuwar da na yi masa da safe har yanzu babu wata magana ta sake shiga tsakaninmu. Muna zuwa kai tsaye aka ba mu damar shiga ofis ɗin likitan. Muka nemi wuri muka zauna. Likitan matashi ne kamar shi. Tunda na gaishe shi na mai da kaina ƙasa, su kuma suka yi ta fira da alama da sun san juna sosai. Can dai Salmi ya kalle ni ya ce, "Wannan yarinyar fa na kawo." Likitan ya kalle ni ya ce, "Ƙanwarka ce?" Sai ya juyo ya kalle ni 'yan sakanni ya yi guntun tsaki ya ce, "Matata ce, cikin jikinta muke so a zubar." Na kalli likitan da ido na suka ciko da ƙwalla, sai na ga ya zaro ido ya ce, "A zubar kuma GS, yaushe ma ka yi auren wai?" To masu sauraro, bari mu dakata a nan sai ku dakaci mu a zuwan shiri na gaba. Kafin nake cewa
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.